Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da sake kasancewa da ku musulmai na Ghana duka baki daya akan wannan dandali na Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. Sunana Mahmud Abdulmumin. Gari da na shigo in kawo muku rahoto ita ce Ashaiman, kuma cikin unguwa mai suna Turaku. Da kaji Ashaiman, kaji suna Turaku, to ka san abin da ke gudana a cikin wanga unguwa. Saye da sayewan waton dabbobi a kan waton daidai wannan lokaci sallah ko layya ya kai. Mun shigo mu kawo muku kwakwaran waton faraisi na dabbobi, ka kama shanu, rago, akuya da kuma rakumi, inda akwai shi cikin wanga garki. Amma tare da ni Alhaji Mustapha Ibrahim. Barka, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuhu.
Barka da sake kasancewa da kai a daidai wannan.
Masha Allah, muna lafiya, mun gode ma Ubangiji tunda ya sa mu kawai lokacin.
Mun zo bigirinku. Farko akwai wani al'ada da za mu yi sannan mu shiga cikin garki, domin bakin kofa muke tukuna mu shiga ciki.
A gaskiya ba mu da wani al'ada don mu musulmai ne nan ga. Al'adar mu dai ka zo ka yi mu sallama, salamu alaikum, mu ce maka wa alaikum salam wa rahmatullah. A hanya na nan buɗe, kowa komai kake so ka shiga sai ka je ka yi insha Allah.
To barkanmu kuma da isa.
Barka ka dai, Allah maimaita muna. Allah ji.
Na ji kai ne babba a cikin wanga fili.
Eh, gaskiya ba ni ne babba ba, amma muna da abin da ya kama national chairman Alhaji Umaru Akakadi, muna da regional chairman Alhaji Yandu, ina nan shi kuma akwai vice chairman Alhaji Madifari. Su duka suna nan, amma manancin ga ba su zo ba. Madadin su ni nake tsaye nan ga in wani matsala ya zo ni ke tsayawa in duba, muna kula da garki. Kowane irin matsala ya zo ni zan saya in kai musu report. Abin da
A cikin tsari nan ga ina son sani farko wani irin dabbobi suke a nan ga?
Eh, gaskiya nan ga abin da tsarin da muke da shi, muna da shanu farko, muna da raguna, sannan muna da awaki. Wayannan kawai muke da shi nan ga.
Babu rakumi?
A nan ga bamu da rakumi.
Ku taba kawo rakumi nan ga?
Ana kawowa, ana kawowa, amma this time nan ba su zo ba tukuna. Insha Allah za su zo.
Masu kawo wato dabbobi, shin akwai wani kashedi da ake musu ko dai kowa ya tashi yana kawo?
Eh, gaskiya dai nan ga abin da ya sa nan ga muna kamar international market ne. Nan ga ko abin da ya kama daga Niger, Mali, Burkina, Abidjan, Togo, har zuwa Benin, har zuwa Nigeria, har zuwa kasashen da suke yammacin su duka suna kawo mana dabbobi. In ka tashi, in kana da mutumin ka nan ga kana kai mai waya, ina da dabbobi da zan kawo guda 20, guda 30, guda 100. Kofa na bude, ka kawo mana. Eh, insha Allah babu wani matsala. Haka da zalika rago ko akuya. Eh.
A yanzu haka shekara ya kai, ina son ji daga kai farko, sun fara zuwa ko dai ba su ma?
Dabbobi sun fara zuwa, dabbobi sun fara zuwa. Raguna na nan, muna da shanaye, different prices, akwai su different prices. Insha Allah kuma kasuwar mun ga muna da sauki saboda international market ne. Ko ina ka sai dabba, in ka zo Turaku kaga difference shi. Saboda mu nan ga duk wanda yake da kuɗi, yake abin ga kuɗin shi ya zama na kaman less than yake ƙasa kaman 3000 duka ya samu. Abin da ya kama 4000, 5000 duka ka samu dabba nan. Haka rago wanda yake da 2000, abin ga 1000 ma zai samu rago. 1500, 2000 duka zai samu rago insha Allah. Mu nan ga prices muna da kyau saboda kaga international market, kowane irin branch, kowane irin gaba dabbobi na zuwa nan. Saboda shi kowa ke son dabba ya zo Ashaiman Turakunan ga, zai samu dabba sauki daidai kuɗin shi ya yanka. Masha Allah.
A jama'a, tare da ni Mustapha Ibrahim muka zanta kadan. Na imani a daidan wanga gaba zaka hada ni da tour guide kenan guda ko?
Insha Allah zan haɗa ka da wasu, zaka shiga ka samu prices na duka ka tambaya. Insha Allah muna da wasu yara danga wanda su ma suke karkashi na, zan tura ka su yi ke da su ku yi tambayan prices da kake so duka. Kuma insha Allah zaka samu daidai saukin da kuɗin ka yake, ka samu wanda zaka yi layya. Kaga ko tumaki mata muna da waɗanda suke da mai sosai, suna fitowa daga Tamal nan ga. Akwai masu mai sosai sosai sosai. In kana da less than, kana da kuɗi kaman 400, 500 duka zaka samu.
Ko?
Ya, insha Allah. Kaga ana layya da tumakin mata, ana layya da awaki. So da muna da less than din kana da abin da ya kama kaman 500, 600 duka zaka samu tumaki ka yi mata ka yi layya. Wanda baka da ikon sayan babban rago karo, insha Allah.
Kofa na buɗe.
Na gode.
Eh, masha Allah.
Jama'a, kadan kenan da kuka ji daga shi Alhaji Mustapha Ibrahim. Amma ta farko yanzu haka in ka duba bangare na na hagun ga, garke ne, amma wani na waje yanzu haka. Sa'an nan mu shiga, na imani mun shiga ciki, sa'an nan mu kuma komo waje mu nuna muku abin da zai gudana. To yanzu haka cameraman na, na so mu shiga tare insha Allah. To jama'a, mun dai shigo a cikin garke farko farkon gaba, mu zo mu iske ga raguna dai da dama a cikin wanga garke, kuma tare da ni assemblyman Turaku kenan mai suna Ahmed. Na same shi daidai ko?
Haka nan ne.
Masha Allah, barka da kasuwa.
Barka ka dai.
Yanzu mun zo mu nuna ma musulmai waɗanda za su yi layya ɗaya bayan ɗaya a farashin wato raguna da kuma akuyoyi da sa. Farko, wanga rago da ke saye gaban mun ga wan. In wani ya zo zai sai wanga rago, nawa za a sai mai?
At least from 2005 to 2000 da ya samu. Ya fito da kan na ragon, girman shi da sayin shi da kan da yake da mai, shi ne shi ke ba da kasuwa. Don shi prices na ba fixed price ba ne. Muna da each and every one with price. Don shi wan haka kama 2005, 3000, 3000.
Kaman wannan mai, wanga mai jan wuyan ga wan, price
shi? Wuya kama roughly 3200 da ka samu. Ba fixed, 3200, ba fixed price ba ne.
Na ji ka ce wai da sayi da sauransu. Akwai waɗansu sun ce kamar wai in kana neman dabba sai ka kama kugun shi, wurin za ga kaman akwai nama ko ba nama.
Haka nan ne.
Wannan kuma na nuna price shi.
Wannan kuma na nuna mai kama kan girman ragon, kan ne yake da mai da girman shi da katon shi. In ka kama, yes.
Na gan an shigo da waɗansu raguna, ina son ka zo tare da ni mu nuna ma al'umma musulmai waɗanga raguna biyu da ke sayen ga. Na'am, baban yayan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Waɗanga raguna biyu da ke sayen ga, kiwon Ganan gani ko dai?
Waɗanga ragunan Sudan ne.
Sudan?
Yeah, ragunan Sudan.
Aka shigo da su cikin mota aka kawo su nan?
Yes, an kawo su nan ga ana kiwon su. Wanga ma ta ayyafa nan ga.
Wanga na mace kenan?
Wanga na mace, wanga namiji. Amma ragunan su, eh.
Wanga na mace, wanga ta haifu. Diyanta ke ga?
Ba diyanta ba ne, amma an kawo ta da wanga ne, amma wanga ke barbaran su ta haifu. Yeah.
Isa wanga an zo a sayar shi a yi layya da shi ko dai an dai zo shigo da shi?
Wanga za ta yi ta yi layya, domin maybe ta hayayyafa ya kare. Ka gane ko? Ta yi ta yi layya, wannan dai ya yi layya.
To, macen, in na zo zan sayi wanga, nawa za a sayar min?
Wanga dai a zaman karo, zaman karo dai in ka sai karon ko 40 million bai kai ta. So a zaman na mace ga dai from 25 dai 3000 ka sai baka yadda kuɗin ka ba.
3000?
Yes, baka yadda kuɗin ka, domin ta fi ragon 40 million.
Me yasa?
Yeah, na mace ne, kuma namanta ya yi yawa. Ka gane ko? Ha, ko ya za ka yi namanta ya yi yawa.
She namijin ga fa?
Namijin ga naman shi ya yi yawa, amma shi dai kai da kanka ka gan shi ka san ya ci 30 na.
She price shi 30?
Eh, 30 ko 32 ko 33 ko 35. Domin ka san rago na mace ba, price ta na down ya fi namiji. Amma na mace nan naman ta ya fi namiji sometimes ma yawa. Ka gane?
Ya an kai bundin su ya zama daban?
Wanga halittan Allah ne. Ka gane ko? Kuma Allah yana halittan dabba ya sa shi wani garin da kai baka sani ba. Ka gane ko? Ha.
Ina son ji a shekaran ga raguna an fito da su ƙasashe daban-daban sun shigo da sauki ko dai ya compare to wancan shekaran da yake ba buɗe border ba?
Eh, kaga pricing ragunan nan, pricing ragunan nan, ni akan gani mai sayar da raguna ne. Ka gane ko? Pricing ragunan nan, ina ga yana moderate ma ya fi komi, domin if ka compare, in ka sai rago shanu 60 million ko 70 million, kai ka samu rago ko 15 million, 1500 ko 2000 ko 3000.
Kai ka samu da yawa kenan.
Yes, ka samu da yawa, amma Na biyu kuma, abinda maybe da aka ce shanu dai fi shi ne, in ka sai ragon 30 million yau, yau ga da muke ciki, ai gwamma ka sai shanu 45 million ko 40 million, domin naman shi zai yi yawa. Amma ka san wajen lada dai, wai rago ya fi me? Ya fi shanu lada.
Wurin sefa, ya sefa da cedi ya?
Ni ban deal da waɗannan. Ni aka kawo raguna, ina sai ni biya.
Cikin cedis?
Yes, cedis. Ka gane ko? Ha, last year hakan ga maybe highest ragon da muka sai nan ga ya zama 6,000. Ka understand magana na ko? This year dai ba mu sani ba tukuna. Kuma yau yanzu ga haka, yau ga da fara shigowa, gobe an shigo, gata an shigo. Ka understand ko? So prices nan dai, mu dai raguna dai muna sayarwa haka nan unguwan, ka je unguwan shanayen nan ko? Shanayen nan kuma from 4,000 zuwa sama, akwai shanun 20,000 ma ciki. Ka gane ko? Ha, akwai gudalai, ka je ka gani. Ka gane ko? Yasa prices na ni na gan yana okay, amma dai gari ya yi zafi ne. Kuma in gari ya yi zafi, za ka duba wannan, you can't think about.
Ka ce gari ya zafi, ai Allah na sako da ruwa kowane lokaci.
Allah ya maka albarka. Ka gane ko? Ko ya gari dai zafi, rabon ka shi za ka yanka. Ka understand ko? Ni kuma, ni sarkin yakin Kpando ne. So ni aikin raguna dai ni best ne.
Na gode sosai.
Gwada maka price da ya zama karya.
Na gode sosai.
Thank you very much.
Har ila yau jama'a kuna tare da mu kuma a cikin bangare na wato raguna, ga babban yayana Mustapha Suleiman. Barka da warhaka.
Na gode kwarai.
Masha Allah. Kai ke da waɗanga raguna?
Eh, ni ke da shi.
Masha Allah. Ina son ji farko, ka kiwon su garin ga ne ko dai ka saye ne, kuma da wani irin currency ka saye?
Ok, mun saye ne daga Burkina muka kawo.
Daga Burkina.
Eh.
Burkina wani kudi suke ci?
Sefa.
Sefa. To ina son ji sefa da cedi ta wato wurin sayen wa'anga dabbobi ya yake?
To yanzu haka ba, kamar last year muna sake 1 million CFA, 85 million to 1 million CFA. Mais this year na mun sake 130 cedi.
110,030 kenan.
And 10,000, 10,000, kamar mu dauke shi kamar 13,000 kenan.
13,000.
13,000 kenan, which means the what difference nan ya bari dabbobin nan shekaran ga zai zama kudi ne. Sun yi tsada.
Amma to wancan shekara ba bude boda ba, shi sa da dama sun ce ba shigo da dabbobi ba. Shekaran ga an bude boda. Shin, ya sunan shi, raguna, dabbobin sun zo da yawa ko?
To this year dabbobin ba za su zo ba, don Burkina suna da Boko Haram, suna attack su, suka bari masu kiwon dabbobin sun gudu sun je gari. Dajin kuma ba su yi kiwo ba, ba guda kenan ba. To one point kuma mu Ghana nan ga kuma ba mu da dabbobi. To ya bari gari ya yi zafin nan. Masu siye na last year by this time ana shiga ana sayan raguna. This year ko rago bai zo ba tukun. This year rago dai zai zama magana ne.
Ina so in duba wannan farin ragon ga. Eh, wanga farin ga, yanzu haka in wani ya zo zai siyi wanga farin ga, nawa za ka sayar mai?
To kamar wanga haka wani zai zo zai sayar, na sayar da shi kamar 3,500.
3,500.
Yeah.
Mai bakin wuyan ga fa?
Kamar shi kamar 3,200.
3,200.
Eh, haka.
Me yasa haka?
Don saboda
Kamar su duka sayuwansu guda.
Ai, amma ba sayuwansu guda ba, wan farin, shi naman shi ya fi shi wan bakin. Yana ga sizes nan ne. Yana ga sizes nan ne.
Ya ake duban size nan?
To yanzu haka sizes na muna duban kiban su nan. Akwai wani ya rame yana abun ga dogon kafafuwa. Akwai wani kuma ya yi kiba ya zama guntu, yana da nama.
To masu auna kugu fa?
Masu auna kugun nama kamar fawowi kenan da mu da muka sani. Kai da baka sani ba, kana zuwa kana duban tsawon kafafuwa ne kana siye. Amma mu muna auna kugu sai mu duba yawancin nama.
To shi farin da ke saye bangaren ga wanga, shi na sayan ga nawa ne?
Shi kuma haka ya kai 3,000, 3,500.
3,500.
Eh.
In mai shi ya zo ya nemi ragowa, an rage mai?
Eh, an rage mai. Muna da wasu ma muna sayar da shi kamar 7,000, 8,000.
7,000?
7,000.
Shi dai da goma na sai shanu gaba daya.
Yana nan.
7,000 rago na nan ga.
Eh.
Jama'a, kun ji wai akwai rago wato 7,000.
8,000 ma.
8,000 rago. Da na doki in sai shanu saboda nama, amma in dai za a bidi wurin waton lada dai ne an yanka rago, amma in dai saboda nama a samu a raba da dama, rago 6,000, 7,000. Za mu nuna muku in Allah ya yarda, ku kasance tare da mu. Jama'a, wanga rago da kuke kallonta, in ka zo za a sai maka shi, in baka sai ba ka sai shi kamar 8,000 ko 9,000. Kusan a ce 90 million kenan, ko kuwa a ce ma 100 million. In dai ka nemi ragowa sai a rage maka wanga dabba rago da kuke kallonta. Jama'a, kuna tare da mu akan wannan tasha Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus, inda muka zo mu nuna muku wato farashin dabbobi a cikin unguwa mai suna Turaku da ke cikin gari na Ashaiman. Ga dan'uwana Malam Abbas, salamu alaikum.
Malam Abbas. Alaikum salam.
Ya kasuwa?
Lafiya lau. Ya gida?
Mun gode ma Allah. Mun shigo mun zo gare ka. Na ji wai kai ke da waɗanga dabbobi, ragunan gan da ke sassayin ga. Ko?
Nawa ne.
Haka?
Eh.
Masha Allah. Wanga dabba yana sayin ga, in wani ya fito ya zo zai sayi wannan dabba, nawa za a sayar mai?
5,000, daga 6,000, daga 6,000, daga 4,000. Amma this year ba kasuwa. Sallah ya saura kamar 5 days. Ba wani yana shiga ma ya tambaye mu dabbobin na ba. Ka san this time kasuwa na ya zama ƙarfi. Komai ya bata.
Shi sa wanga rago 5,000 ko 7,000?
5,000.
5,000, 50 million.
50 million, old currency.
Shi wanga kuma?
4,000.
Shi kuma 40 million.
Million. Shi wanga 60 million. Amma
shi wanga 60 million.
60 million. Amma ba kasuwa, kowa bai zuwa ya tambaye mu ina so ma, muna zamna dai ne.
Na imani waɗanda ke kallon Gaskiya TV daidai wannan lokaci kuma da suka gani prices wato waɗanga dabbobi sun yi gudu su zo su doki, domin akwai masu son waɗanga raguna. Sun zo su doki maka waɗanga raguna cikin sauki, na imani. To wangan ga wanda ke kwancen ga, gashi na kamar an mai wanka, jikin shi fari sosai.
Yanzu ya sauka, mun yi mishi wanka.
Ya sauka cikin lori.
Ya sauka cikin lori, mun yi mishi wanka.
Hawo, gashi gajiya na tare da shi kuwa.
Mun samu kamar old currency 30 million mun karba. Amma Eh, 30 million.
30 million. Wanga rago 30 million.
30 million.
To ina son ji, na gan gashi nan ragunan ga suna cin abinci. Ina abincin ke fitowa kuma su wa ke kawo muku? Suna zuwa su sai muku ko ku ke zuwa kuna yankowa ku zo kuna ba su?
Muna da yara suna zuwa daji suna yanka guda duka. Kamar guda, bari in cire guda in gwada maka.
Zai kawo mini daurewa, dauri ɗaya. Aha, wanga dauri ɗaya.
50 pesewas.
Suke sai
muku? Suke sayar muna, muna ba dabbobin nan. Nti dai na iya spend kamar 1.5, 1.2 so ciyawa nan.
Masha Allah. Masha Allah. Ga wasu sun riko nasu dabbobi. Ya sunanka?
Sunana Imrana.
Imrana, masha Allah. Wanga rago gida kai kiwon ta ka zo da shi nan ko dai ka sayo ne daga Niger?
An sayo daga Burkina aka kawo su nan.
Daga Burkina.
Eh, Burkina.
In wani zo zai sayi wanga rago, nawa ne?
Eh, rago bai da price. Yanda na sai na fito da shi wurin na kawo nan. In ka sai na samu wani kadan kai, shi in karbi kuɗin, rago dai bai da price.
Shi sa yanzu haka nawa za ka bani?
Wanga na baka 2,500.
Na nemi ragowa, nawa za ka bani?
Ka ce me ban ba?
Na nemi ragowa ka rage.
Eh, 23 last.
2,300.
2,300.
Jama'a, in kuna kallo a daidai wannan lokaci, shi sa in ka fito an dai bar mun san da zama kamar in kana riƙe da ma 1,000 Ghana, 1,500, za ka samu iya gwargwado dabba na wanda kake son ka yi layya, kuma wanda ya cika, wato a ce wata 6, rago dai wata 6 an yayi layya da shi kamar kan da Alkur'ani ya nuna mana. Sa'an nan akwai akuyoyi kuma da kuma wato sa wanda ya kai shekara 2 kuma, su kuma har sama ana iya a yi layya da su. Amma yanzu haka tare da ni muna tare da yan uwa abokar, wato 'yan garke masu sayar da raguna. Yanzu haka Na zo daga gare ka, kai kuma ina so in ji wato sunanka farko.
Sunana Faruk Sani.
Alhaji Faruk Sani, ga ragunan ga daya bayan daya an jera su. An dai kikkira 7,000, 6,000, 5,000, 3,000. Za ka nuna mana ragon 1,000 da na 1,500 da na 700, saboda akwai waɗanda wato ba su da wannan kudi, amma kamar da nan ga su ne na 1,500 ko dai na 2,000 ko na 3,000.
To, alhamdulillahi, kamar yadda sauran 'yan uwana suke faɗi, Allah ya nuna muna sabon shekara, kuma mutane yawanci suna kukan kudi, ba kudi, ba kudi, amma suna yin zuciya su fito don su yi mai, su zo su yi kokari su sayi dabbobi don su yanka wa yayansu a gida. At least wannan raguna yanzu muka sauke su cikin mota, kana gama jikinsu haka ma an musu wanka kenan da 'yan ciyawan da ake sai a basu. Idan ya zo daidai da 'yan kuɗinsa, sai a duba don me, saboda zuciyar musulunci, sai a mai sauki a ba shi 15, 13, 14 haka. Duk yanda ya Yes, a sayar masa saboda mai a fita kunya don a je a yi layya a gida.
1,500. To ai ba batun kunya bane, saboda addini sauki ne ma mutane, ko ba haka?
Haka ne, kamar yadda da ake kukan kudin nan, shine din dai magana, zuciya ake yi don me a samu a daure a sai dabbobi don a samu ladan niyya.
Jama'a, in kuna kallon mu, ga babanmu da ya fito a cikin Nima, Sarki Alhaji Musa, ga kamara zaka juya. Alhaji, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Alhaji, ka shigo ne ka sai dabba ko?
Insha Allah, na zo sai dabba yi layya.
Masha Allah. Alhaji, ina so in ji, rago za ka sai ko shanu ko akuya?
Zan yanka rago, sannan yanka sa'a, saboda ina da jama'a. Na yanka rago, na yanka sa'a, kuma in raba naman ba jama'a. Insha Allah.
Alhaji, rago nawa za ka sai cikin garka? Yau za ka fita da su ko?
Ina da raguna da za a kawo mini. Na zo nan sai sa, na samu sa, babban sa kuwa.
Nawa nawa aka bar maka shi?
Kudin da aka karbi na sayi sanun nan akalla kudin da 90 million, nawa kenan?
9,000.
9,000. Shanu mai mai na sayi. Insha Allah.
Me yasa mai mai? Ai za ka ba jama'a ciwo.
Nama ne nama mai kyau. Shi yasa na ce mai mai. Na ba mutum nama ya san sarki ya bani nama.
Masha Allah. Sarki kenan da kuka ji daga shi, za mu je gidan sarki mu ci soyayyen nama in Allah ya yarda. Sarki, mun nemi mu gani mota da zai fita da dabban sarki. Masha Allah, sarki ya shigo. Ga raguna daidai bayan daya waɗanda aka gaya mana kaman waton farashin su na kasa, kuma sun fi waton wata 6 kamar kanda addini ya nuna mana. Tare da ni Ahmed. Ahmed, ina son ji daga kai, waɗanga raguna da ke nan ga nawa nawa ne yanzu hakan?
Waɗanga ragunan da ke nan 800, 700, 600 ka samu. Each and every price ne. Kuma rago yana da, muna da babba, muna da kankani. Don shi inda babba ne akwai price shi, inda kankani ne akwai price shi.
Kaman wato akwai ragon 500 Ghana?
Akwai rago 500 Ghana, akwai rago 500, akwai 600, akwai 700. Ya depend kan na ragon yake.
Mai rago da kuma ciniki da za ka yi da shi.
Haka nan ne.
Jama'a, an nuna mana wato raguna, wato idan aka kira maka price, sai kai ma abin da ke cikin wato algifunka za ka iya ka gaya ma mai shi ga abin da ke cikin algifuna, za ka samu iya gwargwado daidai abin da za ka iya ka sai kuma ka yi layya. Wato na tambaye shi ko za ka samu ragon wato 500 Ghana cedi a cikin wannan gari ko wanga unguwa ko wanga garke, wai eh, za ka samu, amma zai dace da wanda ke da ragon kuma da jinga da za ku yi. Har ila yau muna cikin wanga fili ne muna nuna muku raguna da kuma akuyoyi, ba mu shiga wato fannin sanaye ba tukuna. Da ikon Allah za mu shiga cikin garke da kanta in ya so mu gan pricing shanaye. Ga kuma wani danwa kuma. Alhaji, ina son ji daga kai farko.
Insha Allah.
Sunan?
Salifu.
Alhaji Salifu.
Me yasa ka kawo bakin ragon ga? Saboda waɗansu ba su son su sai abu baki su yi layya da shi, sun ce ba su ba Allah baki. Za ka samu kasuwanta?
Insha Allah na samu kasuwanta.
Bakin wanga rago?
Bakin rago na samu kasuwanta.
A zuwa sai a yi layya da shi.
An zuwa sai a yi layya da shi.
Wai an fi so Allah, to Allah dai bai nuna wanda yake so ba, amma mutum ya fi son fari.
Fari, haka nan ne abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce mu yi. Wai ka samu ragon da ba wani matsala cikin shi, ba wani tambo, ba wani abin ga, amma bai zaba kala, bai zaba abin ga ba.
Ko baki ko fari za a iya.
Masha Allah, wanda ikon ka ake.
Shi bakin nawa ne yana sayin ga? Kiwon gida ne ko dai an fito da shi Burkina ko Niger?
Wanga kiwon gida ne. Burkina ba mu iya mu tai Burkina. Don hanya bai da Hanya bai da kyau.
Me yasa baya je Burkina?
Ana kashe-kashe.
Na wato Boko Haram kenan.
Boko Haram da shugaban gari ba su iya su duba
hanya. A'a, shugaban gari bai iya yi kashi, domin shugaban gari mun san ga inda yake. Waɗanda ke yi kuma suna boyewa ne suke yi, ko ba haka ba ne? Da kai mun sani haka.
Eh, amma su shugaba suna da labari kaman ga abin da kasan ga ana fada.
Amma suna kokartawa kan da za a yi a sayar da wani, amma in dare ya yi su ma sun tai su yi kwana. Waɗanda ke yin wannan mugun aiki su kuma cikin dare suke aiki. Ba ka yarda da ni ba?
Na yarda da magananka, amma abun da ka san kamar na iya soko da mutane garin ga su saya su yi magana, garin ya yi sanyi, baka iya ba, ya za a faɗi maka?
Shi sa shugabannin can kenan kake magana, ko ba?
Shugabannin duniya duka, Ghana da su duka suna su ba da mutanen da za su shiga, su ce garin ga an ba ku law kaza ku yi, kar kowa ya bi hanyar ga ya wuce, ya yi ko bai yi?
Ina son ji, da sefa kake harkoki ko dai da cedi kawai kake harkoki?
Sefan ma, inda za mu tai mu samu sefan ma yanzu ba hanya wuri.
Don me yasa? Ai banki ake sayar da sefa.
To, Ana gentare wani gari a shiga wurin nan, wannan gari an fashe hanyar nan, mutum bai ya te.
da forex bureau.
Kayan da za a kawo sakaran ga a yi layya ma ba ya kawo kaya. Kana wuce kana ganin mutane ana kashe-kashe, ana kwance hanya, kowa na tsoro. Ba ya te.
Allah ya yi mana maganin wanga Duka.
Allah.
Kuma jama'a kun ji wato magana da ke wato sa mu wato kuka kowane lokaci kan hanya, 'yan uwa na zuwa kasuwanci kuma sai mugayen mutane ana tare su, ana abin da bai dace ba. Muna roka Allah ya tona asirinsu, ya tona asirinsu, ya kuma tona asirinsu. Kan da za mu nemi ko inda hanya za mu samu dabbobi su shigo da sauki, to Allah ya nuna mana. Mai gida Salifu.
Na'am.
Na gode. Kaman shi wannan farin ragon ga, kafin mu wuce, wanga kuma nawa, da ƙaramin ga shi kuma nawa?
Yanzu raguna yanda muka sanin nan, sakaran ga ba haka ba ne.
Dole, dole farashi ya hau.
Farashin nan ba hawan shi nan ba, yanzu kasan ma da kanshi ma ne ba kuɗi mutum ya zo ya sayi rago ya layya.
Allah ya kawo mana kuɗi. To shi wannan nawa ne?
Wanga haka kana gan shi nan, ba mu da price za mu sayar shi. Na ce maka 1000, sai ka ce mu kuka, ka sai shinkafa, ka sai abin.
Shi sa na ce na baka 500.
500 ko
sai mu yi jinga.
Jingan nan kuma ƙarshe ma ya ce ma sakaran ga ban yin layya don ba ƙarfi. Garin ya yi ƙarfi.
To Allah ya mana sauki.
Masha Allah.
Allah ya mana sauki.
Shugaban kuma su tashi su saya, su yi abin da ya kamata a yi.
Daga Salifu, shugabanni su tashi su saya. Kira ne mai kyau da mai suna Salihu ya yi. Shugabanni a tashi a saya domin mu samu komi a sawwake. Za mu shiga wato fannin shanaye kenan daga nan in Allah ya yarda. Jama'a, kamar kan da na gaya muku, za mu shiga wato daidai garken shanu, kuma gashi nan mun zo mun iske ana wato saukar da wanga shanu mai girma ne sosai. Mai gida, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yankuri, ya sunanka?
Ni sunana Abdulrauf ne.
Abdulrauf. Gida kai kiwon wanga ko dai ka sayo daga wani?
Eh, na kiwon shi gida ne.
Gida?
Eh.
Wow. Wanga shanu na kwancen ga kamar shekaran shi nawa kenan?
Wanga ya yi shekara 4 ne.
4 years.
4 years.
Ka zo ka ci kasuwa da shi?
Na ci kasuwa da shi.
Wani ya zo nawa za a ba shi?
Ni, wani ya zo ya bani 13,000 na doki Yeah.
ba. 13,000. Masha Allah. Jama'a, wai 13,000 gashi nan yana kwance, kuma yanzu haka ga sanaye ko ga shanaye da dama sun soma shigowa, za a shiga da su cikin garke. In kuna kallo ɗaya bayan ɗaya, kowane shanu a wanga garke da farashinsa. Wanda ya niyyar layya duka sai ya nufi wato Ashaiman Turaku. Da ka zo cikin Turaku za ka samu dabba da wato ya dace da algifunka. Dabba da ya dace da algifunka. To gashi shanu 13,000, gashi shanu 13,000 ya tashi ya saya, kuna kallon shi. 13,000. Wanga an ce shanu mai mai ko dai shanu mai nama?
Shanu mai nama kenan.
Shanu mai nama da mai.
Nama kenan, da mai duka akwai shi. Komi duka akwai.
13,000.
13,000. Akwai su daban-daban, from 15,000 zuwa
130, 30
and 50 million, 50,000. Wanda yake ce 130 million. Amma akwai 150 million, da 110 million, 100 million, akwai su da yawa cikin kasuwan ga. Duk wanda ya niyya ya zo, kowane dabbobi akwai su nan. Raguna, akuyoyi, menene duka akwai su nan ga. Shi yasa.
Jama'a, shi wato shanu na 13,000 yanzu haka za a shiga da shi cikin garke kenan, shi kike kallo kuma mai shanun ke ga. Mun shigo cikin garke na sa, kuma tare da ni dan'uwa mai suna Ibrahim Aba, amma ka dai zo baya saboda shanu bai da alkawali. Malam Ibrahim, ga wanga babban shanu da muke kallon tanga wan.
Wanga 18,000.
In wani ya zo zai sai, nawa za a ba shi?
18,000.
18,000.
Yes.
180 million.
Yes.
Namiji ne ko na mace ne?
Namiji.
Me yasa za ka saye shi 180 million?
Ka ga, duba sanun na, sanu ba ƙarami ba ne. Wai abincin na muke ba shi na ba abinci ƙarami ba ne. Muna spend kuɗi muke ba abincin na. Ka duba sanu na kuma babban sanu ne. Muna da sanu ƙarami. Price na daban.
Ina zuwa, zo kusa da ni. Bayan 18,000, to shi wanga da ke sayen ga fa, shi kuma nawa ne wani zai zo?
The same price.
Shi ma 18,000?
Eh.
To me yasa baka ragewa ka ba mutane 10,000?
To, 10,000 na akwai size da muke ba 10,000.
Maza ne ko mata ne?
Namiji.
Namiji, maza zalla.
Maza zalla, eh.
Jama'a, wannan shanu 18,000, 180 million daga, ya sunan shi, mai suna Ibrahim. Sannan kuma wanga kuma no in ka zo shi kuma 180 million, 18,000 kenan. Malam Ibrahim, na gan wani shanu da kafo mai sawo. Ina son ni da kai mu je wurin shanu mai kafo da sawon ga. Wato cameraman na zai kokarta ya nuna muku wanga shanu katon gan da ke sayin ga.
20,000.
200 million.
Yes, 20,000.
20,000. 200 million.
Yes, in old currency.
Me yasa za ka sai ma wani shanun ga 200 million?
Ka gan sanun na ba sanun ƙarami ba ne. Sanun na kuma wurin na ya fito ya zo nan almost 19,500. Ka duba lorry fare da expenses muke yi. Ba sai abinci, ruwa kullum.
To ina wanga shanu ya fito?
Sanun ga ya fito Burkina.
Burkina?
Eh.
To me yasa Burkina ba Ghana ba?
No, muna da sanun Ghana, muna da sanun Burkina. Eh, akwai daban-daban. Even akwai sanu 25,000, akwai 23,000, akwai 5,000, akwai 2,000. Karamin na kenan 2,000. Akwai.
To yanzu haka wanga in zaka duba shekaran shi ya kai nawa?
Wanga 1 year.
Bai kai layya ba kenan?
No, bai kai layya ba.
Amma wani zo an sai mai yayi layya da shi?
No, bai yi, bai yi.
Ba sayar mai?
Eh.
Ba sayar mai.
Mun gaya mishi wanga bai kai layya ba. Mai shi na ya san layya sanu. Eh.
To ba zan yi layya da shi ba, amma ina son in sayi wanga, nawa za a sayar?
Wanga na sayar maka 20 million.
22,000.
2,000 Ghana cedis.
Jama'a, har ana nuna mana wato sanaye cikin nan ga ɗaya bayan ɗaya, wai wannan bai kai layya ba. Jama'a, ku yi la'akari, sabida za ka yanka ne ka ba Allah.
Allah bai cin nama, Allah bai son jini, zuciyanka yake duba. Shi sa idan ka shigo cikin wanga fili aka ce maka wanga dabba bai kai shekara 2, shanu da kake so bai kai shekara 2 ba, ka je ka nemi wanda ya fi shekara 2 a addinance, saboda ka iya ka yi layya, ka samu ladan layyan nan yanda ya kamata. Shi wanga shanu dai an nuna muna 20,000. Haja, za mu shiga. Malam Ibrahim, wanga shanu fa an tayi mini shi, ina son nuna ma mutane daya bayan daya su gani shanun da ya kai shekara 2 da wanda bai kai. To shi, su wangan ga, shi wannan fa? Wannan ya kai shekara 2? Ya kai shekara 2. Masha Allah. Sannan wannan fa, shi ma ya kai shekara 2? Wanga. Shekaran shi 3. Wow. Shi yasa shi mai shekara 3 ga kudin shi nawa in za a sayar shi? 3,500. Okay. Jama'a kuna kallo, ga wani danwa wai ya fi haka, kuma haka nan ne za a iya sai maka shi 4,000, 5,000. Kan da dai ka zo ka iske, ka yi jinga. Za mu shiga mu nuna muku daya bayan daya. Ga shi nan dai, muna takawa sabida yanzu haka sanayen suna shigowa daya bayan daya. Malam Ibrahim, har yanzu kana tare da ni. Ga wanga shanu da kake jan tanga. Namiji ne ko na mace?
Namiji ne.
Namiji.
Eh.
Kudin shi nawa?
Kudin 4,500.
4,500. Ya kai kamar shekara nawa?
Oh, kamar 3 years, 3 and a half years.
Shekara 3 da rabi.
Eh.
Shi wancan da ka nuna mini kudin shi katon nan, shi shekaran shi kamar nawa?
6 years.
Shekara 6. Masha Allah. To ga ya sunan shi, wanga bakin ga, shi kuma nawa ne? Nawa?
5,500.
5,500. Wai wannan 5,500 in ka zo, amma in ka nemi ragowa za a rage maka. Malam Ibrahim, ina gan ga wani shanu daga can, shi kuma wanga 12,000. 12,000. 120 million kenan. Namiji ne ko na mace?
Namiji ne.
Namiji. To, Malam Ibrahim, ga wani shanu ana fita da shi. Yanzu shi ma namiji ne ko na mace?
Namiji ne.
Namiji ne.
To, mai gida, wannan shanu namiji ko na mace?
Namiji ne, ga kun ga, kuna gan komai ya.
To, shi kuma kudin shi zai nawa?
Shanu bai da price, sai dai mu yi ciniki mu zo mu saya kan price. Don ba fixed price ba, bargaining price muke ba. In mun bargain mun kai, na ga na fita, kai ma ka ga ya yi maka, sai mu yi me? Mu
To, yanzu haka mu doki misali, na zo zan sai. Nawa za ka sai mini wannan?
Nawa da ka sai?
Ai kai za ka kira fa.
Ba ni 4,800.
Wai wannan sa 4,800. Amma kun ji daga shi, in ka zo an yi jinga. In ya kira kudin sa, idan ka gan ka iya, falillahil hamd. Amma in ba ka iyawa, sai ka nemi ragowa. Ka nemi ragowa, za a rage ma. To, in me shi ya nemi ragowa 4,800, nawa za a rage mai ciki?
4,800. Bargaining na kan shanu ne ba rago ba, muna ba ragewa from 50 to 100. Na rage maka 4,000, na ce ka kawo 4,500 last. Ka understand? Mun zo mun gan akwai fita, ni ma na fita, sai mu understand juna.
Na gode sosai.
Ka use media ka na ka help mu, wanda ke so shanu ya zo.
To jama'a, kun ji daga shi danwa, wanda ke neman shanu ya zo, akwai shanaye tule. Daya bayan daya cikin wanga unguwa mai suna Turaku a cikin Ashaiman. Ga danwa, wai sunan shi Dan Bahaushe. To, Dan Bahaushe dai na san Najeriya kenan. Ga wani danwa kuma ya zo ya saya. Ina so in ji da kai, wanga shanu da ke sayin ga naku ne ko?
Wan shanun mu ke ga, wan shanun mu ne.
Nawa nawa ne price?
Yanzu hakan kana son shanun ga, mu ya mu sere maka 5,500, last shi ne 5,300.
5,300.
300.
53 million.
Eh, 53.
Last shi ne 5,000.
Shi kenan, eh, last shi ne kenan.
5,000.
5,300 ne last ba.
5,300.
Eh, last shi kenan.
Me yasa ka tun saya gaba daya haka?
No, kasuwan shi kenan. Don an zo an ce 52 ma ba mu sere ba.
Me yasa 5,300?
Abun da ya sa yanzu kayan ya yi kudi na exchange CFA na yanzu yana bisa. Kamar ni haka aiki na ne, ina sace kudi ne. Ni foreign, ina yin foreign bill ne. Last year, inda muke sace kudin da this year is difference na yayi too much. Last year muna sace 1 million CFA 100 million. Amma lokacin ga muna sace 1 million CFA 128 million. Mun samu difference 28 million ya zo cikin kudin na. Ya bari exchange na ya je high, ya bari kayan na ya yi kudi. Last year, sanda kake sayan shanu 30 million, this year ka sai 60 million ko 50 million.
Difference na ya yi too much. Ya bari.
Amma yanzu haka akwai shanu?
Yanzu akwai shanu, ba kasuwa.
Na imani kasuwa ya zo tun da sallah ya shigo kenan, mutane za a zo a sai muku shanu ɗaya bayan ɗaya.
Ya, alhamdulillah, an sai kaya, amma dai last year by this ko last 3 years by this time duka an tun fara kasuwa. Mu tun san wurin da za mu, ma yanzu lokacin ba mu san wurin da za mu ba.
Da ikon Allah, Allah ya nuna muna wurin
su. To, Allah ya ba mu sa'a, in ba haka ba wallahi kayan mu yayi kuɗi.
Na gode ƙwarai.
Ina ma wallahi sun yi kuɗi. Canji na yayi tsada. Wallahi canji ya je high, bisa ya je sama. Canji ya
Na gode ƙwarai. Jama'a, kun ji daga 'yan'uwaye waɗanda ke amfani da canji saifa da cedi, saifa da cedi. Kamar yanzu haka za mu shiga kuma wani ɓangare. Ga dai wasu wai ba kasuwa.
Ba kasuwa.
Ba kasuwa. Me yasa kuke ce ba kasuwa? Saboda wai kadan da za ka samu, ka yi ma Allah godiya sai ya kara maka. Me yasa?
Mun sani haka nan, amma mutane kowa duka na zuwa ana kara ma gwamnatinmu. Kowa duka na kara, bai ci haka nan ba.
Yanzu kana da shanaye cikin nan?
Ni ina da shanaye cikin nan.
Guda nawa?
Nawa. Ni ina da shanaye sun fi 40, ba a samu kasuwa ba.
To Allah ya baka kasuwa. Sai kai kuma shanaye guda nawa kake da shi cikin nan?
Ni shanaye na ga su nan, su kenan. Wallahi na daure su, za su kamar almost wata kenan, ban tun samu kasuwa ba. Wallahi sun zo na ba.
Wani bai zo ya taya ba?
Ya zo ya taya, amma kuɗin su nan ne. Kuɗin su na kankani 25. Kuma za ta shanu 25 bai kai layya ba. Shanu 25, amma ga transportation, shi yasa muna ta wahala nan.
Shanayen kan ga da ka daure, ina son ji nawa ne shi bakin ga, nawa ne?
Bakin ga ina son shi la 4000.
4000.
Eh.
Ka ji wani wai, wani ya ce wai bai lala, wani ya yi wato musanci. Wai 4000 nan ya fi haka. Wanga kenan, wanga nawa? 4500. Wai 4500 in ya samu za a karɓi. Shi yasa jama'a ku shigo a cikin gari ko unguwa mai suna Turaku, akwai shanaye, raguna, sa'an nan kuma akwai akuyoyi a daidan waton aljifun kowa. Za mu kuma shiga, muna yawo har ila yau cikin wanga garke, ga kuma dan'uwa shi ma ya riƙa. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ga shi nan kana riƙe da wanga dabba. Ina son ji wanga dabba nawa ne? Kudin shi nawa ne?
In ka bani 4000 na doki in baka.
4000.
Eh.
Shekaran shi nawa? Ya kai shekara nawa?
2 years ne.
Shekara 2.
Eh.
Masha Allah, masha Allah. Na gode sosai. Jama'a, in kuna kallon mu har ila yau muna cikin yawace-yawace na nuna muku shanaye ɗaya bayan ɗaya. Salamu alaikum, ya sunanka?
Sunana Abdul Latif.
Abdul Latif.
Idrisu.
Masha Allah. Na ji wani na kiranka wani suna.
School boy.
School boy.
Eh.
Yaron school ko?
Wallahi.
Ga shanaye dai da dama ana shiga da su.
Haka nan ne.
Duka shanayenku kenan?
Alhamdulillah, masha Allah. Shanayen mu kenan.
Idan
sun fito daji kenan, sun tai sun ci. Yanzu za mu fara kasuwa. Kowane shanu kake so dai muna da shi. Starting from kagan 3000 going, ka samu shanu layya 3500 har zuwa 15,000, 20,000, muna da wannan shanu duka.
Gashi nan dai yanzu haka muna maganan ga ana shigowa da su ɗaya bayan ɗaya. Amma akwai wani ya zo shi ce kamar yana son a dai rage mai, ya gan shanu kuma yana da tsawo, bai kai shekara 2 ba. Irin haka ana sai ma mai shi kuma za shi ya layya ko dai ba sai ma mai shi?
Ba sayar shanu da bai kai layya ba. Shanayen da kana gani nan ga dai na ana sayar dai duka ya kai layya. Me shi ya yi gardama ne, an iya kama shanu a buɗe sai ga hakoran nan, sai mu tabbatar kamar mai ya kai.
Ana buɗe hakori a
Mu iya mu kama shi mu buɗe, sai duba hakoran nan, ya kai hakora biyu dai ya kai layya.
Cikin masu shigowa a unguwa na Turaku su sai dabba, na yi katari da dan'uwa. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Barka da warhaka.
Barka.
Shin ce kai kai sa'a kenan.
Insha Allah.
Gashi nan ana daure dabbobinka guda biyu. Na shiga ciki na ji prices an gaggaya mini. Ina son ji guda nawa ka samu?
Guda na same shi 3000, 3000.
3000.
Yeah.
Shi sa biyun nan 6000.
6000 kenan.
Da ka zo nawa aka buga maka farko?
Sun buga mini 4000, 4000.
Shi kai jinga.
Shi muka yi jinga, shi suka saya 3500, 3500.
To shi dai ni ma mutumina ne, shi dai bar min shi 3000, 3000. Kan shi yanda muka saya ke.
3000, 3000.
3000.
Ka yi niyyan, ka shigo da wannan niyya 3000 ko dai wani abu daban?
Haka nan ne, don shi na shigo da wannan niyya. Don last na zo na tambaya no, to bai kai haka ba, na same shi kamar 27, 27. To yanzu kuma aka kawo komai ya je bisa, don wasu saifan ya karu. To shi sa gabana wani ya sayi 3200, shi ne suka bar min 3000, 3000.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jama'a, sai in ce kun kalli waton daya bayan daya kasuwanci na dabbobi a cikin wanga gari mai suna Ashaiman, kuma cikin unguwa mai suna Turaku, inda aka saba zuwa sayan dabbobi na layya da ma waɗansu bukatu ma da ka san kaman yake gabanka. Kun saurari wato farashi daban-daban, kun kuma ji daga wa'ansu tattaunawa da muka yi da su da irin jawabi da suka yi mana akan wannan dandali na Gaskiya TV da kuma Gaskiya Plus. San ce duka-duka kenan abin da muka iya muka kawo muku daga cikin wanga unguwa. Ga wa'anga sanaye za ka na yi ma za shiga da su cikin garke kenan yanzu haka daidai wanga lokaci. San ce a madadin abokin aiki wanda ya kula mini muka kawo muku wanga shiri, Muhammad Malik, wato sunana Mahmud Abdulmumin. Kasuwan dabbobi kenan na cikin unguwan Ashaiman Turaku. Inda kake duka kake neman dabba, ka kokarta ka zo wato Turaku, za ka zo ka samu dabba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.